Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Maskalan tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin da muke kawo muku labarai. Da farko ga muhimman kanun su. A cikin labaran namu yau za ku ji cewa Tinubu ya naɗa ƙarin sabbin hadimai biyar. Gwamnatin tarayya ta musanta mayar da tallafin man fetur. Har ila yau za ku ji cewa Najeriya za ta fara fitar da man fetur waje a shekarar 2024 a cewar Kyari. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa, 'yan Liberia na zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisar dokoki. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, UEFA ta ɗage dukkanin wasanninta a Isra'ila bayan ayyana yaƙi. Tokanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkun su daki-daki, sunana Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya amince da naɗin wasu mutum huɗu da za su yi aiki a ƙarƙashin tawagar yaɗa labarai da hulɗa da jama'a a ofishin shugaban ƙasa da za su kare martaba da kimar gwamnatin tarayya. Cikin wata sanarwa mai ɗauke da sanya hannun kakakin shugaban ƙasa Ajuri Ngelale a ranar Litinin na cewa waɗanda aka naɗa ɗin su ne Fela Durotoye, babban mataimakin shugaban ƙasa na musamman kan darajantawa da tabbatar da adalci ga jama'a, Frederick Nwabufo, babban mataimakin shugaban ƙasa na musamman a ɓangaren wayar da kan jama'a, Linda Nwabuwa Akimbe, babbar mataimakiyar shugaban ƙasa na musamman kan tsare-tsaren sadarwa. Sauran su ne Aliyu Audu, mataimaki na musamman kan harkokin jama'a da kuma mataimaki na ƙashin kai ga shugaban ƙasa, wato PA a taƙaice, a ɓangaren ayyuka na musamman da aka naɗa, wato Francis Ada Aba. Ngelale ya ƙara da cewa shugaba Tinubu ya kuma sake amincewa da sakin mara ga Linda Nwabuwa Akimbe domin ta yi aiki a matsayin mai bada shawara kan sadarwa ga shugaban hukumar ECOWAS. Jihar Lagos ta dakatar da jigilar Kiristoci masu niyyar zuwa Isra'ila ibada bayan barkewan yaƙi tsakanin Isra'ila da Falasɗinu. A ranar Talata 10 ga watan Oktoba, rukunin masu ibada na biyu ke shirin tashi zuwa ƙasar ta Isra'ila domin yin ibada, amma hukumomin jihar suka sanar da soke tafiyar. Sakatariyar hukumar da ke kula da jin daɗin Kiristoci masu niyyar zuwa ibada Isra'ila, Mrs. Florence Befe, ce ta sanar da wannan matakin cikin wata sanarwa da hukumar ta wallafa a shafin Facebook. A ranar Asabar sabon yaƙi ya ɓarke tsakanin Isra'ila da Hamas da ke yankin Gaza, bayan da mayaƙan Hamas suka kutsa kai wato kudancin Isra'ila tare da cika dimbin wato rokoki da suka hallaka sama da mutum 700. Hakan ya sa Isra'ila ta kai hare-haren ramuwar gayya inda ta kashe sama da mutum 600 a cewar sabbin alƙalaman da aka fitar a ranar Litinin. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma ɗan takarar shugabancin ƙasa a zaɓen shekarar 2023, Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP, ya yi zargin cewa hadimai da 'yan jagaliyar Tinubu na kange jama'a daga fahimtar irin bogin da takardun shaidar karatun jam'iyya wato jami'ar Chicago nashi na shugaba Tinubu ɗin. Ya ce tsohon wato tsawon mako ɗaya kenan tun bayan damƙe kwafin takardun da aka yi, an yi ta ƙoƙarin ganin ana ta sauye yadda gaskiyar lamarin yake. Atiku ya ce hadimai da 'yan jagaliyar Tinubu sun yi ta karkatar da mutane tare da rudar da su daga fahimtar ainihin irin abin kunyan da Tinubu ya tafka ta hanyar shirya takardun bogi. Atiku ya bayyana hakan ne a cikin wata sanarwar da kakakinsa Paul Ibe ya fitar a ranar Lahadi. Tuni dai Atiku ya ɗaukaka ƙara tun ma kafin ya karɓo kwafin takardun karatun Tinubu daga jami'ar jihar Chicago, wanda ya bayyana a ranar Talata.
Gwamnatin tarayya ta musanta sake dawo da tallafin man fetur bayan da rahotanni suka bayyana cewa tana ware ɗimbin kuɗaɗe wajen biyan wato dillalan mai don kaucewa tashin farashi. Shugaban kamfanin mai na NNPCL Mele Kyari ne ya shaidawa manema labarai haka jim kaɗan bayan tattaunawarsa da shugaba Bola Ahmed Tinubu a fadar gwamnatin ƙasar da ke Abuja. Ya kuma ce layukan da aka gani a gidajen mai a wasu sashen ƙasar sun samu asali ne daga matsalolin da aka samu wajen rarraba man daga kudanci zuwa arewacin ƙasar, amma ba domin karancinsa ba. Kyari ya ce babu wani batun tallafin mai, wato ya ce babu wani batun tallafin mai saboda an cire shi kuma ba za a sake dawo da shi ba. Shugaban kamfanin man fetur na Najeriya NNPCL wato Malam Mele Kyari ya yi hasashen cewa Najeriya za ta fara fitar da man da aka tace a shekarar 2024. Shugaban NNPCL ya bayyana hakan ne a ranar Litinin a taron ƙungiyar makamashi da gas da ƙasa wato ta ƙasa ta Najeriya a Abuja, inda ya ce nan ba da jimawa ba ƙasar za ta kasance mai dogaro da kanta wajen samar da kayayyaki. Kyari ya kuma ba da shawarar sauya tsarin wato sufuri zuwa wasu hanyoyin samar da makamashi, musamman sufurin jama'a, wanda a cewar shi yana nufin Najeriya dole ne ta yi wato ta ɗauki mai yiwuwa don ganin an samu ci gaban da ake samu a motocin bas na gas da wato a faɗin ƙasar. Tun da farko shugaban ƙungiyar wato PENGASSAN ne na ƙasa, Comrade Festus Osifo, ya yi kira da a daidaita albashin ma'aikatan man fetur da iskar gas a ƙasar. Ya ce daidaita albashi ya zama dole don daidaita kayan aikin cinikin mai da iskar gas. To a ɓangaren labarin ƙetare kuwa, al'ummar Liberia na kaɗa ƙuri'a a zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar dokoki. 'Yan takara 19 ne ke fatan maye gurbin tsohon gwarzon ƙwallon ƙafar na duniya George Weah, wanda ke neman wa'adi na biyu. Manyan masu ƙalubalantar dai su ne tsohon mataimakin shugaban ƙasa Joseph Boakai da ɗan kasuwa Alexander Cummings. Dukkaninsu sun kasance cikin wato ƙawancen jam'iyyun adawa, amma ƙawancen ya tarwatse bayan samun saɓani akan wanda zai shige musu gaba don takarar shugaban ƙasar. Duk da samun ci gaba ta fuskar ilimi da samar da wutar lantarki, masu suka sun ce cin hanci da rashawa sun ƙara samun wurin zama a zamanin mulkin Wine. Yayi alkawarin gina sabbin hanyoyi, batun da ya zo daidai kan gaba a lokacin zaɓen, inda aka katse manyan hanyoyin sadarwa na Liberia daga Monrovia, babban birnin ƙasar. Wanda ya hau mulki ne a shekarar 2017 da goyon bayan wato jama'ar Liberia bayan yunkuri guda biyu ba tare da ya samu nasara a baya ba. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, hukumar ƙwallon ƙafar Turai ta yanke shawarar ɗage dukkanin wasannin da aka shirya za a buga a Isra'ila a cikin makonni 2 masu zuwa, inda ta sanar da sabbin ranakun wato za ta sanar da sabbin ranakun a nan gaba. A ranar Lahadi, Isra'ila ta ayyana yaƙi akan ƙungiyar Hamas ta yankin Falasɗinu bayan wani mummunan harin da ta ƙaddamar a cikin ƙasarta, lamarin da ya yi sanadin mutuwar ɗaruruwan mutane. Wasan neman tikitin zuwa gasar cin kofin nahiyar Turai da aka tsara za a fafata tsakanin Isra'ila da Switzerland a ranar 10 ga watan Oktoba na daga wato cikin wasannin da aka daga. UEFA ta ce za ta yi jira na 'yan kwanaki don ganin yiwuwar fafatawar da za a yi tsakanin Isra'ila da Kosovo a ranar 15 ga watan Oktoba, ko kuma shi ma wasan za a iya ɗage shi. Wannan rahoton na wasanni shine ya kawo ƙarshen labarin na yau, amma kafin mu sallama da kuka da kumanta, za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumuntanmu da suka hada da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu dukka at Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman Rabiu Abdullahi da ya tace labaran, ni Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim da na karanto muku nake cewa a ci gaba da kasancewa da tashar Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya.
Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.